An kama mace mai satar waya a Kano. Ƙasar Ivory Coast ita ma ta yi watsi da ƙasar Faransa. Akwai wata kalma da ake faɗa a aikin jarida, wadda duk wani ɗan jarida da ke faɗin duniya ya santa. Wato kalmar da ake cewa idan kare ya ciji mutum, wannan ba wani labari ba ne da za a tsaya a yaɗa shi, saboda abu ne da ya saba faruwa, kowa ya san shi. Amma idan mutum ya sa baki ya daddage ya gatsa wa kare cizo, to wannan shi ne labari wanda ya cancanci a wallafa shi a yaɗa shi a duniya, domin irin hakan ba kasafai ya fiye faruwa ba. Wato abin nufi a nan shi ne, idan aka samu wani namiji wanda ba shi da aikin fari ba shi da na baƙi sai satar wayar mutane, sai kuma aka kama shi akan wannan mummunar ɗabi'ar tasa ta satar waya, to wannan labari ne wanda ba zai damu mutane ba, ba zai kuma ɗaɗa mutane da ƙasa ba, saboda ya riga ya zama ruwan dare. Amma idan aka ce ga mace budurwa wadda ba ta aikin fari ba ta na baƙi sai satar wayar mutane, to wannan ya zama labari a gurin 'yan jarida, domin ba kasafai ya fiye faruwa ba. A jihar Kano dai an samu wata budurwa mai suna Shamsiyya wadda ta ƙware sosai wajen satar wayar mutane, wadda mafi akasari wayoyin mata 'yan uwanta take sata. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce an kai shekara guda cir ana neman wannan baiwar Allah, wato Shamsiyya. Ba a samu nasarar kama ta ba sai a wannan watan da ya ƙare na Disamba, ranar 21 ga watan. Ita dai Shamsiyya, saboda aikinta na musamman ne, sai da ta tantance ta zaɓo wasu maza guda huɗu ƙwararru, daga ciki har da mai tuƙa a daidaita sahu wanda ya ƙware sosai wajen sutale wayar mutane daga aljihu. Wannan kuma da kuke gani ita ce Shamsiyya tare da dakarun mazajenta guda huɗu, waɗanda ita ce da kanta ta tantance su ta zaɓo su domin su taya ta wannan aiki na satar wayar mutane. Bari kuma ku ji bayanin Shamsiyya a taƙaice a lokacin da 'yan sandan Kano suka samu suka yi ram da ita.
To wannan runduna ce guda wadda mace ce shugabar wannan runduna, amma fa runduna ce da waɗanda ake zargi da sata. Mun samu ƙorafe-ƙorafe da yawa daga gidajen matan aure, daga mazajensu da kuma wasu matan auren akan cewa an shiga gidansu an musu sata. Akwai wata matashiya ta shiga ko ta ce za ta yi siyayya ko wani abu makamancin haka, sai ta yi sata, wato ta ɗauke musu musamman waya ta fita daga gidan. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarnin duk inda wannan matashiya take wato a kamo ta. Wanda kuma bayan sun je unguwa uku an yi wannan abu, a 'yan sanda na Zaria Road a ƙarƙashin jagorancin DPO CSP Abubakar Safana aka kai ga nasarar kama wannan matashiya da kuke ganin ta daga farko. Bayan an kama ta, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da ita babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda daga baya kuma aka kama waɗannan matasa da kuke gani guda huɗu, wato a nan babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda kuma an kama su ne wanda daga wanda suke fita aikin tare da satar, sai kuma wanda suke siyan kayan satar da kuma wanda yake karɓa a wurin ta ya siyar. To a nan dai da kuke gani gaba ɗaya ga su nan dukan nan muna da mata guda 21 wanda suka zo, ba fa biki suka zo Bompai ba ko wani abu, duka sun zo ne da korafi irin wannan na kan cewa wato wannan matashiya sun gane ta, ita ce ta shiga gidansu ta musu wannan sata. Amma dai bara na dan tambaye su kuji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Me ya faru da ku ne gaba ɗaya?
Gidajen mu take shiga take sace mana wayoyi.
To ku dai tsaya a taƙaice, a bara me ke tun daga ake a kusa.
Gidana ta shiga da ke unguwar Kurna ta ɗauke min waya ta iPhone 12 Pro Max, sannan da na kira ta buƙaci in bata 100,000 za ta ban, ba 100,000 ba waya.
Kin ba da 100,000 kuma?
Na ba da 100,000.
Wace ce?
Shamsiya ga Ga ta nan.
Tana ina? O, kin gane ta?
Na gane ta.
To ina wannan mutumin? Kai kuma a taƙaice me ya faru da kai?
To suna na Sunusi Ibrahim Goron Dutse, Layin Reka. Ta shiga gidana ta ce ina mata gidan. Mata gidan ba ta nan. To akwai yarinya ta ce ta kama ta ruwa. To sai ta ɗebi iPhone guda biyu ta fita. Kafin ta zo ta shiga a daidaita sahu ta gudu.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiya.
Yanzu waye gane ta?
Akwai yaro a waje.
To.
Shi ne gane ta.
A kun ji dai a abubuwan da suka faɗa, amma dai ga ta za ku ji daga bakinta. Yanzu haka dai ga mutane 21 nan, wanda kuma mun tabbatar da cewa daga rahotannin da muka samu a baya mutane da yawa za su iya zuwa. Kallo ni nan. Me sunanki?
Shamsiya.
Ke magana zaki min da ƙarfi.
Shamsiya.
Shamsiyawa.
Yusuf Adam.
Shekarunki nawa?
19.
Unguwa?
Brigade.
Kin ji abubuwan da matan nan suka faɗa?
Eh.
Da wancan mutumin?
Eh.
Me gaskiyar abun?
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Me kika yi? Gaya mana abin da kika yi.
Sata.
To gaya mana da ke satan.
Kawai zan je siyan abu ne, in na ga waya sai na ɗauka.
Dama kin san ana siyar da abu a gidan ne?
Mm.
To yanzu misali, a kin shi wani unguwanni da wani unguwanni kika fi zuwa?
Gaskiya ban san sunan unguwan nan ba, sai dai aka yi ni.
Ke ina ce?
Brigade.
To kin yi kamar shekara nawa kina wannan abun?
Ban yi shekara ba.
Na?
Ban yi shekara.
Zai wata nawa?
Gaskiya zai yi wata 6 ko 7.
Kamar a taƙaice, to kin samu wayoyi sun kai nawa?
Gaskiya za su yi 20.
20. Ya yake da su?
Siyarwa nake.
Wa yake bawa?
Abba.
Ya kuke da shi?
Kawai ina siyan mai.
To me kike yi da kuɗin?
Kayan shaye-shaye nake siya.
Kamar me da me da me?
Syrup.
Wane iri?
Syrup.
Sai me?
Shikenan.
Suna?
Sunana Alhassan Ɗahiru.
Unguwa?
Gama.
To ka ji abin da ta faɗa?
Na ji.
Me da me kake sha?
Ba komai.
Ya kuke da ita?
Waya take kawo min nake siya.
Ta kawo ma wayoyi sun kai nawa?
Wayoyin da ta kawo min ne gaskiya wanda na sani guda 10 ne kawai.
Kun kai wata nawa ko shekara nawa kuna tare da ita ana wannan abu?
Ni ba mu daɗe da ita ba.
Wata nawa?
Bai fi wata 2 ba ni a tare.
Suna?
Idris Yusuf.
Kai mun magana da ƙarfin ka.
Idris Yusuf.
Ko bata sake ka ba ne. Me da kake sha?
Idris Yusuf ba, ina shan taba.
Wace irin taba?
Taba wiwi.
Wiwi kake sha? To ba mu labari, kai me kake yi?
Ni direban adaidaita sahu ne. Idan ta gida ta ɗauko waya za ta zo ta hau baburi na. Idan irin an biyo ta za ta ce in ja baburi na mu tafi a guje. In kuma ba a biyo ta ba za ta ce mu tafi ma a hankali.
Ka san abin da take ma?
Eh, na san.
Kamar nawa take baka in an yi?
In har dare muka kai da ita tana ban 20,000, in kuma rabin rana muka yi da ita tana ban 10,000 ko dubu goma sha
Kun kai tsawon wani lokaci kuna a wannan tare?
Ni gaskiya duka ba mu daɗe da ita ba muna abun tare da ita.
Suna?
Abdulmajid.
Kai, suna?
Abdulmajid Haruna.
Shekaru?
27.
Unguwa?
Kama.
Kai kuma me kai? Nuno min nan.
Waya Abba yake bani amma ban san sata bane.
Kai bawan Allah. Ina abban?
Gashi can.
Da rasu yake kama da kwalaye?
Wani lokaci zai ce zai kawo min kwali ko receipt.
Nawa kake siya?
To yadda Guda shida ga sunan.
Yanzu waya nawa aka samu a wurinka? Kun ji dai ko? Kai me kai?
Ni suna na Salim Awwal.
Na.
Classmate ɗina ne ya kirawo ya tura mun.
Waye classmate naka a ciki?
Abba.
Wannan mai sau?
A wannan.
Wancan na farko?
Eh, ya tura min 100,000 kuma ce min yayi abokinsa ne zai tura mai.
To, kamar yadda kuka ji dai gaba ɗaya suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu.
To a halin yanzu dai al'umma da dama waɗanda Shamsiyya ta yi musu aika-aika bayan sun ji labarin cewa an kama ta, tuni har sun cika ofishin 'yan sanda na Bompai, wanda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Kano Abdullahi Haruna Kiyawa tun kafin ya fita ofis al'umma da dama sun cika ofishin nasa maƙil, kuma dukkansu sun je ne domin Shamsiyya ta musu aika-aika, kuma gashi sun ji labarin an kama ta. Bari dai ku ga a taƙaice yadda ta kasance a ofishin Abdullahi Haruna Kiyawa kafin mu shiga labarinmu na gaba.
To a taƙaice dai za mu yi a taƙaice, ina ga daga wannan ba sai mun ƙara jin murya kowa ba, wannan mu takaita saboda sun yawa. Dan a yau ɗin nan bane wa'anda suka cika ofis, mutane sama da 20 sun kira su ma suna korafi akan Shamsiya. To a ga ki a babban hedikwatar 'yan sanda, ba mu labari a taƙaice ke me ya haɗa ki da ita?
Shamsiya ta zo gidana ta ce min makociya ta ce suka tare watan ta ɗaya, amarya ce.
Da ƙarfi.
Na karrama ta, na kawo mata Fanta da biskit. Na fara soya mata waina fulani, mata ma yini bata tafi ba. To ni abin da ya ban haushi karrama matan da nai, kuma ina cikin yi mata wainan fulawa. Har ta ce min ita ciki ne da ita ba sai an sa kwai ba. Ina yi mata falle na ɗaya na biyu kawai sai na ji ta buga gidan ta fice.
Ta gudu?
Ta gudan min da waya, eh waya.
Dama kin san ta ne da kika?
Ni ban san ta ba, cewa ta tarewa suka yi a layin.
To daga nan fa?
Daga nan ni dai ban ƙara jin ta ba sai na ji ana sanarwar an kama ta, da na zo kuma na ga ita ce.
Wayar taki ta nawa ce?
450.
Allah ya kika ji da ke ga an kama ta?
Gaskiya na ji daɗin kama ta da aka, koda wayar bata da ba na ji daɗi saboda ni butulcin da ta min na karrama ta kuma ta zo.
Allah ke yana gwani yana so ya zama ɗan sanda ne. Ke to a taƙaice ke kuma me ya haɗa ki da ita Shamsiya?
Ni kuma zuwa ta yi shago na, ta zo wankin kai. Ta zo wankin kai, na fita kamun je in gama haɗa ruwan wankin kan in dawo, ta ce min za ta siya kati. Already na sa waya caji kuma a shagon. Wayoyi guda uku. Ɗaya an sai shi 550,000, ɗayan kuma 240,000, ɗayan kuma ƙarama kuma 120,000 ne.
Tashi hankali.
Ta kwashe, sai ce min za ta je ta siyi kati, da Allah ta siya kati ne ta wannan ta dawo. Sai na nuna mata makwabci na a ƙasa yana sayarwa. Ako fitan da za ta yashi ta sauka da gudu kawo mu bi ta a shi ta bi.
To da me ta tafi muke yanzu kenan?
Ta tafi da wayoyi guda uku ne. Kuma da ta tafi da shi ɗaya wayar, sai ta aka amfani da ɗaya wayar aka suka kwashe 60,000 a cikin account.
Gaba ɗaya. Bayan wayoyin.
Bayan wayoyin sai aka kwashe Dubu ɗari da akwai ta 550,000, akwai ta 240,000, akwai kuma ta 120,000, sai kuma 60,000 da aka cire a account ɗin.
Wayoyin sun kai na nawa da na nawa da na nawa?
Suka sisi kati ne da shi, kuma sai suka ci bashi ne a MTN bayan mun yi welcome back da layukan mu muka samu sun ci bashi ɗayan ma ɗaya sun ci bashin 5,000, ɗayan layin ma da bashin 5,000 duk suka ci.
To abin yayi yawa. Yanzu me yake so? Me kike so yanzu?
So nake a hukunta ta, a mata hukuncin da ya dace da ita gaskiya.
Ke baki yafe ba kenan?
A gaskiya ni ban yafe ba, ta bata min rai.
Ke kuma fa a taƙaice ke ma dan yi mana da
Ni ma ta zo kwalliya, bayan na yi mata na gama, ta ce min za ta duba, tana ana yi tana fita waje tana dubawa ko wai ta ce min tana jiran ɗinki za a kawo mata.
To.
To bayan an yi an gama an yi mata hoto, sai ta ce min bari ta leƙa waje ta ji ƙaran napep ko ɗinkin aka kawo.
O kuna da hoton ta ma kenan?
Eh, na yi mata.
To ita ce ko ba ita bace?
Ita ce.
Oke, kin je kin ganta.
Sai bayan ta tafi sannan na Waya ta za ta kai 300, sai kuɗin account 100 plus.
Da me ta tafi miki? A wani unguwa ne abin ya faru?
A Rijiyar Zaki.
To kamar yadda kuka ji dai, gaskiya abin wannan ya yi yawa. Yanzu haka mutane suna ta kira, ana ta zuwa ofis ma gashi gaba ɗaya cika. Wannan kaɗan ne ma a taƙaice daga waɗanda suka zo domin ku ji. Na ya kamata dai waɗanda aka yi musu abin ya yi yawa dai mu takaita iya haka. Saboda haka da zarar an kammala bincike akan Shamsiya, za a gurfanar da ita a gaban kotu.
To yanzu dai a kafafen sada zumunta na zamani ana nan ana ta magana akan wannan baiwar Allah wato Shamsiya, inda har wasu ma sun ɗauki hotonta sun gyara shi tare da sauran mazajen da suke taya ta aiki. An maida hoton nata kamar hoton fim, har ma an saka wa fim ɗin suna Basaja Gidan Yari. Ga kuma hoton nata tare da mazajen nata wanda aka mayar da shi kamar na fim. To Allah da ya kyauta ya kuma shirye mu gaba ɗaya. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, ƙasar Ivory Coast ita ma ta yi kukan kura, ta sa ƙafa ta yi watsi, ta yi fatali da ƙasar Faransa. Sannan a hankali dai, ƙasashen Afirka da Faransa ta rena suna yakice jikinsu daga jikinta ɗaya bayan ɗaya, wanda a yanzu ma dai ƙasar Ivory Coast ita ma ta biyo sahun sauran ƙasashen da suka yi watsi da Faransa. Ita ma ƙasar ta ƙudiri niyyar tsayawa da ƙafarta, ta fatattaki Faransawa. Wannan mataki da ƙasar Ivory Coast ta ɗauka ya yi kama da irin wanda ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suka ɗauka na fatattakar Turawan Faransa daga ƙasashen. Bayan waɗannan ƙasashe kuma ga ƙasar Chadi, ita ma ta raba gari ta kuma raba gari da ƙasar Faransa. Bayan wannan kuma ita ma ƙasar Senegal ta shiga cikin wannan sahu, wadda ita ma ta sa ƙafar wando ɗaya da Faransawa, ta kuma fatattaki Faransawan daga ƙasar. A yanzu dai a ƙasashen Afirka da dama, Faransa tana ta rasa kataɓus, kimarta tana rushewa, kwarjininta yana rugujewa, matsayinta kuma yana lalacewa, wanda a yanzu ƙasar Gabon ce take da sojojin Faransa kuma su ma ɗin ba su da yawa, kamar da yadda rahoton BBC ya tabbatar. Kafin ƙasar Ivory Coast ta raba gari da Faransa ta wance kalar da ita a gefe, ƙasar ce dama kawai ta rage wa Faransa da Faransan ke jin daɗi, domin a Ivory Coast Faransa tana da dakarun soji masu tarin yawa. Sai dai yanzu su ma za su tattara kayansu su ƙara gaba, su koma ƙasarsu ta asali wato France. Sama da shekaru 30 bayan samun 'yancin kai da ƙasar Ivory Coast ta yi daga ƙasar Faransa, ƙasar ta yi fice sosai a fannin zaman lafiya da mutunta juna tsakanin al'ummar ƙasar duk da bambancin addini da kuma ƙabila. Sannan ƙasar tana da tasiri a fannin tattalin arziki.